أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Dr. Bashir Muhammad Maru, tsohon mataimakin shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, tsohon shugaban zartarwa na hukumar kula da asibitoci a mataki na biyu, tsohon mai baiwa gwamnan Zamfara shawara. Ina amfani da wannan dama domin in baiwa mai girma gwamna haƙuri akan abubuwa da suka faru marasa daɗi a tsakanin ni da shi, wanda har ya yi dalilin maganganun da na yi a kafofin watsa labarai irin su gidan rediyon Muryar Amurka da kuma wasu kafofi na watsa labarai na gida da na waje. Na yanke shawarar yin haka ne dalilin shawarwari da kuma umarni na shugabanni da iyaye akan in tuna cewa irin alkhairai da mutuntawa da gwamna ya mun a baya, na ɗauko ni ya bani irin muƙaman da ya bani domin in ba da tawa gudunmuwa domin kawo ci gaba a jihar Zamfara. A dalilin haka na ga ya dace, kamar a wancan lokaci yadda na fito a kafar watsa labarai na yi magana, ya kamata in dawo a kafa ta watsa labarai in sake yin magana akan wannan al'amari. Sanin kowa ne cewa koyarwa ta addini ita ce sulhu alkhairi ne a kowane irin cikin yanayi al'umma suka samu kansu. Mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, MON, Bardan ƙasa Hausa, mai gidana ne kuma matsayin ubana ne, wanda kuma ya bani aminci sosai har ya ɗauko ni ya bani mukamai a cikin gwamnatin shi. A bisa fushin zuciya a wancan lokacin na fito na yi maganganu kala-kala a kan shi da kuma gwamnatin shi. Haka ina amfani da wannan dama domin in jingine wa'yancan maganganu da na yi a baya a kan shi da kuma gwamnatin shi. Kuma in ƙara amfani da wannan kafa domin in jaddada biyayya na a wajen mai girma gwamna, kuma ina ƙara ba shi haƙuri da shi da gwamnatin shi da 'yan uwa da abokan arziki akan damuwa da wayancan maganganu da na yi ta jaza masu. Daga ƙarshe, ina fatar mai girma gwamna zai anshi wannan haƙurin da na bayar. Sanin kanshi ne kuma sanin al'umma ne cewa ko tsakanin haƙora da harshe ana samun rashin jituwa wani lokaci, kuma ɗa da uba ma ana iya samun haka. Na haka shaiɗan ne ya shiga a wancan lokaci har ya kawo wayannan abubuwan da suka faru. Kuma na samu darasi sosai a cikin wayannan abubuwan da suka faru. Kuma insha Allahu wayannan abubuwan ba za su ƙara faruwa ba da suka faru. Kuma a shirye nake in ci gaba da ba mai girma gwamna goyon baya domin kawo ci gaban jihar mu ta Zamfara. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki jihar Zamfara, Allah ya taimaki Najeriya gabaki ɗaya, Allah ya tabbatar muna da zaman lafiya a garuruwanmu da ƙasa gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.